Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Kaftin Ahmad Junaid, kashi na 36. Wadda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Hadiza ta ce, to fa don Allah ki gaya min yadda kuke da yarinyar nan. Umaina ta taɓa baki kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta ce ‘yar uwarsa ce. Hadiza ta ce tab ɗin. To me kuma Nana ta magana da maza, aurenta shi zai yi komi. Haɗe rai Umaina ta yi ba ta ce komai ba. Hadiza ta ce to ai ba abin haɗa rai ba ne. Wallahi ya kamata ki sa ido a kan yarinyar nan kar abin da ya faru da yayata ke ma ya zo ya faru da ke. Abu na biyu kuma na ga babu wata alaƙa mai ƙarfi tsakaninki da mijinki. Anya kuwa? Shiru Humaina ta yi bata ce komai ba. Hadiza ta ce tab ɗin. To auren dole aka muku ne? Yo ko da auren dole ne ma ai ke ba mace bace. Ke ba mace bace, ba ki san yadda za ki ja mijinki a jiki ba, ai kam za ki tsaya kallon ruwa. Ita dai Humaina har lokacin bata ce komai ba. Hadiza ta ce, ya ina magana za ki share ni, ni tun ran da na ganki na ji Allah ya ɗora min sanki, banda haka. Wannan ai ba hurumin da zan shiga ba ne. Batun gaskiya Humaina da sake a zaman aurenki. Ga mijinki haɗaɗɗe mai kyau da shi za ki tsaya wasa wata ta ƙwace miki shi lallai ma. Miƙewa ta ce kin ga tafiya ta, abincin ma ya ishe ni. Umaina da duk jikinta ya mutu ta ce a'a don Allah ki ƙara. Hadiza ta ce tafiya zan yi. Daga haka ta nufi ƙofa irin ta yi fushi ɗin nan ita. Umaina ta bi ta da sauri don ita tsoronta kar Junaid ma ya ganta. Tuna Hadiza ta fice daga gidan gaba ɗaya. Umaina ta sauke ajiyar zuciya tana nazarin maganganunta. Zama ta yi bakin gado ta yi tagumi, hawaye ya cika idonta, to ita ma ta san yadda za ta yi da Junaid. Da ƙyar ta iya miƙewa ta shiga bayi ta ɗauro awwala don yin magariba. Ta jima zaune kan darduma, daga bisani ta miƙe ta fita daga ɗakin ta sauka ƙasa. Kicin ta tafi ta haɗa masa abincinsa a tire. Ta gama za ta fita Jasmine ta shigo kicin ɗin ta tsaya. Daga bakin ƙofa ta ce anta abinci na, ba tare da Umaina ta kalle ta ba. Ta ce ban yi da ke ba, ki shiga ki dafa. Jasmine ta ce na'am. Juyawa Humaina ta yi ta fice daga kicin ɗin. Ta bar ta nan tsaye. Junaid na waya Humaina ta shigo ɗakin ta ajiye abinci, har lokacin ba ta miƙe daga durƙushen da ta yi ba. Yana gama wayar ya juya yana kallon ta ya ɗan buɗe ido ya ce, yau kuma? Haɗe rai ta yi murmushi ya ce to na gode, kin ba Jasmine nata? Kallonsa kawai take can ta taɓa baki ta ce, ka ce da magariba za ka kai ni gida. Ya ce oh shi yasa aka kawo min abinci? To ni gidan Sale Amin zan tafi yanzu. Kuka ta fashe tana kallon shi. Ya sauko ƙasa ya dawo kusa da ita shi ma ya durƙusa ya fara kwaikwayonta. Duka ta shiga kai masa tana cewa ni ka ƙyale ni bana so. Dariya ya ce sai in dawo kaftin ɗin yanzu ni kike duka. Ɗago ta ya suka koma kan gado ya ce gobe Lahadi kin ga sai in kai ki tun asuba sai 12n dare. Ta mai da kukan nata ta ce ka ce Allah ya ce sai na ce. Shiru ta yi tana kallon shi ya ji hancinta ya ce Allah Allah kuwa. Murmushi ta yi ta faɗa kan shi ta ce to na gode. Can kuma ta miƙe ya bi ta da kallo har ta fita.
Abincin ya buɗe ya ga tuwon shinkafa ne da miyar vegetable. Ya ɗau plate da spoon ya ɗibi kaɗan ya ci sannan ya rufe. Ya miƙe. Wanka ya shiga ya fito ya shirya don zuwa gidan su Al'amin duk da ya ƙagu ya ga matar aminin nashi. Ɗakin Jasmine ya shiga ya ganta zaune ƙasa ta ɗaura kanta kan gado. Ya ce kin ci abinci? Ta girgiza masa kai ya ce bata baki ba ne. Ta sake girgiza masa kai shiru ya yi sannan ya ce je ɗaki na ki ɗaunawa ta ce to sannan ta miƙe ta fita ta shiga ɗakinsa. Buɗe abincin ta yi da miya sai kuma ta dawo ta ce duka zan ɗauka ya ce eh. Komawa ta yi sai ga ta ta dawo da tire ɗin. Murmushi ya yi ya juya ya fita daga ɗakin. Junaid na fita gidan ya kira wayar Faisal yana ɗagawa ya ce ya kuna ina yanzu? Faisal ya ce kai kan baka da kirki Kaftin. Junaid ya ce ni wannan ai ba komai ba ne. Faisal ya ce to ya yi kyau muna shirin kai ango. Dariya Junaid ya ce ok to ga nan zuwa kan rashin kirkin yayi yawa ko. Daga haka ya katse wayar ya ɗau hanyar gidansa Al'amin. Al'amin na cin abinci a ɗakinsa Junaid ya shigo. Junaid ya ce tab daman cin abinci ka samu kenan ko? Ni time ɗin nawa ina na samu wannan damar ko kallon sa Al'amin bai yi ba ya haɗe rai. Dariya sosai Junaid ya ce harara a duhu kawai kake yi. Dr. Faruk ya ce ni ma na yi zaton tafiya kai Ahmad. Bikin aminin naka guda a ce baka kusa. Junaid ya shafa kansa ya ce ɗazun nan na dawo bana nan. Faisal ya ce ga alama mun gani. Murmushi Junaid ya yi bai kuma cewa komai ba ya miƙe. Ya buɗe closet ɗin Al'amin ya fito da wani dakakkiyar shadda sky blue ya ajiye mishi. Ya koma gun huluna ya fito wanda zai shiga da kayan. Ya ajiye mishi ya ɗauki agogo mai tsada cikin agogunan shi. Ya ɗaura kan kayan yana murmushi ya ce ka tashi ka shirya lokaci yana wucewa. Wani kallo Al'amin ya yi masa ya ci gaba da cin abincinsa can ya ajiye abincin. Ya miƙe yana kallon Faisal ya ce ku tashi mu je. Daga haka ya nufi ƙofa. Junaid ya fisgo shi ya ce ka ma isa da wannan kayan da kake yawo da shi tun safe za mu kai ka. Dariya Faruk ya ce gaskiya ne wannan ka je ka canja kaya. Duk yadda suka yi da Al'amin kin canja kayan yayi sai da wani abokinsa Dr. Lawal ya sa baki sosai kayan kuwa suka yi mishi kyau don bai taɓa sa su ba. Junaid sai dariya yake har su Faruk suka dinga mamaki wai ashe dai yana kula mutane har haka. Shi dai bai ce musu komai ba. Ƙarfe 8:30 suka bar gidan bayan Al'amin ya yi sallama da family ɗin shi. Ƙarfe 9 da kusan rabi suka isa gidan nashi. Junaid ya kashe mota don shi ke driving ɗin. Ya juya yana kallon Al'amin murmushi ɗauke fuskar shi ya ce to gashi mun kawo ka aboki. Mu iyakar mu kenan Allah ya bada zaman lafiya. Kallonsa kawai Al'amin ke yi. Faisal ya dariya ya ce ya kai shiru ango. Faruk ya ce manta da su har ciki za mu raka ka dakta. Daga haka ya buɗe motar ya fita. Lawal ma ya fita yana dariya ya ce faɗi kawai suke but har ciki za mu raka ka ai dole mu bada amanar ka. Buɗe motar Al'amin ma ya fita ya nufi gate ɗin. Junaid ya dinga dariya har ya shiga da su Faruk. Ya juya ya kalli Faisal ya ce ba don halinsa ba mu shiga. Faisal ya ce a'a ku shiga ku fito ina nan. Daga haka Junaid ya buɗe motar ya fita ya shiga gidan shi ma. Duk zama suka yi a falo har Al'amin aka rasa wanda zai haura sama. Junaid ya ce wai tsoro kuke komi to ni bari in je in sauko da ita. Daga haka ya nufi sama. Al'amin ya miƙe ya bi bayan shi bakin ƙofar ɗakin ya ga Junaid tsaye gam. Abin ya ba shi dariya yana isa bakin ƙofar. Ya tura shi cikin ɗakin. Tana zaune gefen gado fuskar ta a rufe da sauri Junaid ya juya. Ya fito yana kallon Al'amin ya ce me haka kuma? Al'amin ya janye shi daga bakin ƙofar ya shiga ɗakin bin sa Junaid ya yi yana shafa kai.
Har gaban ta ya isa ya tsaya, ita dai bata ɗago ba lokacin kanta a rufe. Fusge mayafin Al'amin ya yi, Junaid ya fusgo shi don kada ya yi ɓaram-ɓarama. Ita kuwa ta rufe fuskarta da ƙafarta da sauri. Al'amin ya ce, a ina kika san ni da har kika ce kina son aure na? Miƙewa ta tsaye ta yi ta ce, ni ya kamata nema wannan tambayar. Shiru tai tana kallon shi, can ta juya ta kalli Junaid da ya zaro ido yana kallon ta. Shi kansa Al'amin ɗin kallon mamaki yake mata. Ta silale ƙasa ta fashe da kuka tana kallon su. Juyawa Al'amin ya kamar zai tashi sama ya fice daga ɗakin. Junaid ya bi shi da kallo, can ya kalle ta ya ce, Hafsat. Ta ɗaga kai tana kallon shi, rasa abin da zai ce mata yayi. Can ya ɗau stool ɗin da ke gaban mirror ya zauna yana kallon ta. Ya ce, dama kin san shi ne? Girgiza kanta ta yi, hawaye na sauko mata. Ya ce, to ya aka yi haka ta faru? Share hawayenta ta shiga yi a hankali ta ce, ni ban sani ba, ban san shi ba. Abbansa ne abokin mahaifina, ni dai abbana ya ce min zai min aure, abin da na sani kenan. Junaid ya shiru kafin ya ce, amma kin san 'yan gidansu? Gyaɗa masa kai ta yi ta ce, ina san Ummi da Sumayya. Ya ce, shi ne dai baki sani ba kenan. Kai ta gyaɗa mishi nan ma. Junaid ya murmushi ya ce, ki kwantar da hankalinki. Ahmad abokina ne tun na yarinta. Kuma mutumin kirki ne idan kika yi mishi biyayya. Ki cire a ranki cewa ba a son ranki aka yi auren nan ba, ki bi mijinki. Ita dai bata ɗago ba, bata kuma ce komai ba, ya daɗe a zaune yana ba ta magana masu kwantar da hankali. Daga bisani ya ce, kin ji Hafsat hawaye na bin kuncinta? Ta gyaɗa masa kai alamar to. Ya murmushi ya miƙe ya ce, to Allah ya ba da zaman lafiya. Daga haka ya fita. Al'amin kaɗai ya gani zaune a falon. Al'amin na ganin shi ya miƙe ya nufe shi ya ce, da kai aka haɗa baki aka yi min auren nan ko Ahmad? Junaid ya ce, to ya za ka yi da ni? Daga haka ya nufi ƙofa, Al'amin ya bi shi da kallo har ya fita. Ko da Junaid ya koma gida, ɗakin Jasmine ya fara shiga har ta yi bacci. Rage esin ɗakin yayi ya sa mata blanket ya dawo daidai kanta ya durƙusa yana kallon fuskarta. Murya can ƙasa ya ce, good night dear, ya faɗa tare da lumshe idon shi yana buɗe su a hankali. Miƙewa ya kashe wutar ɗakin ya fita ɗakin sai ya shiga ya yi wanka ya canja zuwa kayan baccin shi. Ya jima zaune gefen gadon, daga ƙarshe ya fita ya shiga ɗakin Humaina. Washe gari da safe yana zaune a falo yana kallon wani fim. Humaina kuma na kicin tana da breakfast. Jasmine ta shigo falon sanye da kayan Islamiyya. Kallonta kawai yake har ta ƙaraso kusa da shi ta durƙusa ta ce, ina kwana. Kallon ƙofar kicin ya sannan ya kalle ta ya ce, sai yanzu kika tashi? Girgiza masa kai ta yi ta ce, wanka ne. Ido ya tsira mata ta miƙe za ta tafi. Hankali ya ce, Jasmine. Dawowa ta yi ta durƙusa ta ce na'am. Ya ce, ya kika kwanta, ya kika kwana? Ta ce alhamdulillah. Ya ce, ba za ki islamiyya yau ba? Ta kalle shi da sauri ta ce, fashi? Shiru ya yi kafin ya ce, eh, na yau kawai za mu fita ne. Ta ce to, sannan ta miƙe ta nufi sama ya bi ta da ido. Ƙarfe 10 da wani abu Humaina ta gama shirinta ta shiga ɗakin Junaid. Ta haɗe rai ganin bacci ma yake. Ta ƙarasa gun gadon ta ce, ya eji. A hankali ya tashi ya buɗe ido yana kallon ta, ta haɗe rai sosai ta ce, na fa gama. Jawo ta ya ta faɗa kan shi ya ce, da wuri haka? Ni fa bacci nake ji. Ya faɗi yana lumshe ido. Ta turo baki ta ce, duba agogo fa. Ya kalli agogo ya ce, to ai jiya da daddare ni ban yi bacci ba. Ƙwace kanta ta yi ta ce, ni na hana kai? Riƙo ta ya ce, eh mana. Murmushi kawai ta yi ta ce, ni dai ka tashi ka shirya. Ya ce, to na ji, haɗa min ruwan wanka.
Miƙewa ta yi ta shiga bathroom ɗin, ba ɗau lokaci ba ta fito ta ce, "Na haɗa." Ya ce, "To mu je ki min." Ficewa ta yi daga ɗakin da sauri, ya dariya ya ce, "Ashe inda babu inda zan kai ki kuwa." 12 saura Junaid ya fito bayan ya shirya cikin ƙananan kaya. Ya shiga ɗakin ta ya ganta zaune gaban mirror ya ce, "To mu je." Ta miƙe cike da jin daɗi ta ɗau hijab ɗinta da handbag ɗinta suka fita. Sai da ya ga ta sauka downstairs sannan ya shiga ciki. Ɗakin Jasmine ya same ta tana barci. Tada ta yi ta miƙe zaune tana kallon shi ya ce, "Kafin ya dawo ki shirya kin ji?" Kai ta gyaɗa masa ya juya ya fita. Ana kiran azahar ya isa gidan Umaina, ta fice da sauri daga motar. Bayan ya yi parking ta nufi cikin gida. Taɓa baki ya buɗe motar ya fito ya yi part ɗin Momi shi ma. Ko minti 10 cikakke bai yi a gidan ba, don hankalinsa na kan Jasmine da ke gida ita kaɗai. Momi na lura da shi, ita dai bata ce komai ba har ya bar gidan. Umaina duk ta ji kamar ta bi shi tunawa da ta yi gida zai koma. Yana isa sai ya yi sallah sannan ya shiga gidan. Ya kusa minti 5 a falo kafin ya haura sama. Har zai shiga ɗakin shi sai kuma ya buɗe ɗakinta. Durƙushe ya ganta a ɗakin ɗaure da towel, alamar fitowarta daga wanka kenan. Tana ganinsa ta ce, "Kaftin, kaga towel ɗin ya riƙe min ɗan kunne ya ƙi ya cire." Kin ƙarasawa ya ɗakin har sai da ta kuma kiran shi. Ya ƙarasa ya durƙusa shi ma ya shiga ƙoƙarin cire mata ɗan kunnen daga jikin tawul ɗin. Haka kawai hannunsa ke rawa da ta ɗaga ido tana kallon shi ta ce, "Kaftin." Bai ce komai bai kuma kasa cirewa. Riƙe hannunsa ta ce, "Baka da lafiya ne?" Bai kalle ta ba kuma bai ce komai ba. Haka ya sa ta cire ɗan kunnen gaba ɗaya daga kunnenta. Sai a sannan ya ɗago yana kallon ta ta ce, "Na cire." Miƙewa ya fice daga ɗakin. Tana gama shiryawa ta sako falo ta gan shi kwance. Idon lumshe daga bayan kujera ta tsaya ta ce, "Kaftin, na gama." Buɗe ido yana kallon ta ya miƙe zaune, makullin motar sai ya ɗauka ya ce, "To mu je." Gaba ta shiga ya bi bayanta har suka fito falon ya rufe. Front seat ya buɗe mata ta shiga sannan ya zaga ya buɗe mazaunin direba. Ya shiga ya tada motar sai da suka ɗau hanya sannan ta ce, "Kaftin, ina za mu?" Bai tanka mata ba kan ya sa ta shiru bata kuma cewa komai ba. Tafiyar kusan minti 20 suka yi ya yi horn bakin gate. Haka buɗe gate ɗin ya shiga ya yi parking. Kallonta ya yi ta sunkuyar da kai ya buɗe motar ya fita ya ce, "Sako." Buɗe motar ta yi ita ma ta fito ya shiga gaba ta bi bayan shi. Ring ɗin bell ɗin ya yi ba ɗau lokaci ba aka buɗe. Murmushi ta yi ta ba sa hanya ta ce, "Sannan ku da zuwa." Junaid ya shiga falon ya ce, "Yawa amarya yana ciki kuwa?" Shiru Hafsat ta yi bata ce komai ba. Jasmine ta hango shi tsaye bakin stairs ta waro ido ta ce, "Uncle." Da gudu ta karasa cikin falon daga Junaid har Hafsat suka bi ta da kallo. Tana isa gun stairs ɗin ta rungume shi. Murmushi Al'amin ya janye ta jikinsa ta kalli Junaid. Hafsat ta kalli Junaid da ya ɗauke kai ita ma ta sunkuyar da kai. Kama hannunta Al'amin ya yi suka dawo falo ta ce, "Uncle, ban san nan kaftin zai kawo ni ba." Junaid ya fiddo waya kamar zai yi kira ya juya ya fice daga falon. Jasmine ta ce, "Kuma uncle ya ce min kaya aure da gaske ne?" Ware ido ya ya ce, "Eh, a'a ƙarya yake." Ta langabar da kai ta ce, "Oh kaftin, me isa?" Juyawa ya ta yi ta kalli Hafsat da ke tsaye har lokacin bakin ƙofa. Ta matsa kusa da shi a hankali ta ce, "Wace ce?" Sata kallon Hafsat ya ce, "My sister." Miƙewa ta yi ta ce, "Ok, bari na gaishe ta." Kafin ya ce komai har ta isa gun Hafsat ta ce, "Anty, na yini?" Hafsat ta ɗan yi murmushi ta ce, "Lafiya lau, sannu da zuwa." Jasmine na murmushi ta ce, "Ke sister uncle ce ko?"
Kai Hafsat ta gyaɗa mata. Alamin ya miƙe ya ce, "Zo ki zauna in kawo miki drink, ko ba ki so?" Dawowa falon ta ta ce, "Ina so, uncle." Firij ya nufa, Hafsat kuma ta nufi kicin. Hollandia drink ya ɗauko mata da robar ruwa, sai glass cup ya kawo kusa da ita ya zauna. Ya buɗe drink ɗin ya zuba mata ya sha kaɗan ya ba ta. Ta waro ido ta karɓa ta ce, "Thank you, uncle." Hafsat ta fito daga kicin ɗin riƙe da food warmers da plate da tire ta shigo falon. Ta durƙusa nan kusa da su ta ce, "Ga abinci." Jasmine ta kalli Al'amin. Buɗe abincin Hafsat ta yi ta ɗibar mata ta sa spoon ta miƙa mata. Karɓa Jasmine ta yi ta ce, "Na gode, anti." Murmushi Hafsat ta yi mata ta miƙe ta bar wajen. Jasmine ta sako ƙasa tana kallon Al'amin ta ce, "Gaskiya ina son ta." Murmushi ya shafa kai ya ce bai ce komai ba. Spoon ɗin ta ɗauka ta fara cin abincin ta ce, "Akwai daɗi." Alamin ya karɓi spoon ɗin ya ɗebi abincin shi ma ya ci. Miƙewa Jasmine ta yi da sauri ya kalle ta ya ce, "Menene?" Ta zaro ido ta ce, "Ina kaftin to?" Ƙofa ta nufa da sauri Al'amin ya bi ta da kallo. Tana fita ta gan shi zaune waje ta ce, "Baka shigo ba, kaftin." Miƙewa yana mata wani kallo ya ce, "Ina takalminki?" Kallon falo ta yi ya ce, "Tafi ki ɗauko." Ta marairaice ta ce, "Tafiya za ka yi?" Wani mugun kallo yake mata zai yi magana. Alamin ya fito kamar za ta yi kuka ta ce, "Uncle, wai tafiya za mu yi?" Alamin ya ce, "A'a, mu je ciki ki ci abincinki." Juyawa ta yi ta koma falo. Alamin ya ɗaga ma Junaid hannu yana murmushi ya ce, "In za ka shigo ka shigo, malam." Daga haka ya koma falon. Zaunawa Junaid ya yi ya dafe kanshi. Can ya miƙe ya sauka daga balcony ɗin ya nufi motar sai ya shiga. Ya danna hon, mai gadi ya buɗe masa gate ya fice daga gidan. Sai uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.